Barka da zuwa Ash Multimedia. Don na subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Wanda bai ji bari ba, kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jawahir ta samu mafita. Ta je ta samo ƙaramin waya da layi da ita take amfani da ita. Dan Sadiq ya ce idan ya sake ganta da waya, yanda ya ma wancan haka zai yi wa wannan. Jawahir kuma tana tsoron Sadiq kamar mutuwanta. Kullum da sabon nau'in azaban da yake zuwa mata da shi. Jawahir ta ci ado a cikin shigarta ta alfarma. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san sirrin jikinta ba ta banza ba ce ba. Ta haɗu iya haɗuwa. Kuma kaya ne masu tsadan gaske. Idan ka ɗaura idonka a kanta ba kamar marin ka sauke shi, saboda ta haɗu sosai. Komai zamzam kuma ko ina ya cika cip cip. Cas ta ci adonta abin gwanin sha'awa. Wayar ta ce ta fara ringin. Ganin mai kiranta yasa ta yi azaman ɗauka. Hafsa ce. Wato akan bikin gidan gwamna ne. Banda an ɗaga ranar bikin, da tuni an riga an wuce wurin. Hafsa ta shaida mata ta fa zama cikin shiri, yanzu nan za su taho. Jawahir ta ce mata to. Bayan ta gama wayar ne ta ƙara gyarawa. Take kuma tana jin wani irin daɗi na wannan rana. Za a je domin a gwangwaje. Ta shiga cikin ɗaki domin aje wani zaninta. Ta ji Sadiq ya shigo yana waya. Salati ta yi tare da addu'a. Allah ya sa kada ya hana ta zuwa. Dan neman shiga fitowa ta yi ta gaishe shi. Kallon ta yi da idanun shi masu saka mutum jin bacci ya ce da ita, "Ina za ki je?" Ta ce da shi, "Hafsa ce. Dama wai suna biki ne." Ya ce, "Ke kuma gayyan soɗi za ki je koko?" Jawahir ta ce, "Ba gayyan soɗi ba ne ba." Ya ce, "To ina za ki je idan ba shi ba?" Gaban Jawahir ya faɗi das-tas. Ta ce, "Don girman Allah ka rufa min asiri. Wallahi ba zan daɗe ba. Ina zuwa kawai zan dawo." Ya ce, "A'a." Ba ta fiska ta yi kamar mai shirin yin kuka. Sannan ta ce da shi, "Wasu yayinsu suna alfahari da ƙannin nasu. Kai ma ka yi alfahari da ni. Ina son ka yabe ni domin ina da biyayya. Ka bar ni don Allah in je." Bai yi magana ba har yanzu kallon ta yake yi. Ta ci gaba da cewa, "Kuma zan yi maka tsaraba ma." Taɓe baki ya ce, "Ba zan ci ba." Wayarta da take jikinta ta ji ya fara bara. Zu, zu, zu. Dan asalin ta saka ta saboda shi. Tana ji ta san kowaye ne. Don haka ta ce da shi, "Don girman Allah ka bar ni in je." Bai yi magana ba ya fita daga cikin gidan. Tsaki dai ta ce, "Aikin banza." Gyalenta da jakanta ta je ta ɗauko. Sannan ta fito ta ce da Inna, "Hajiya Innasko, sai na dawo." Inna ta ce da ita, "To." Jawahir ta fita da sauri daga cikin gidan. Ashe shi kuma Sadiq zuwa ya ga ko Jafar ne zai kai ta, ya ga baya magari. Lokacin da ya dawo gida ya samu babu Jawahir ta fita. Faɗa ya dinga yi wai Inna ta bata ta fita biki yanzu nan cikin dare. Ni ko nace da shi, "Kwantar da hankalinka, yau ma ba a gidanku za ta kwana ba." Sadiq sai cewa yake, yau komai dare yana nan, za ta dawo sai ya zane ta. Ni ko nace, sannu sarkin ƙarfi. Jawahir kuwa tana isowa bakin titi. Hafsa suka ɗauke ta suka wuce wurin kamu. Har yanzu Sadiq ya kasa zaune ya kasa tsaye. Idan Inna ta shiga kicin sai ya bi ta. Ya ce an bar yarinya ta tafi. Ke kanki baki san inda ta tafi ba. Yanzu idan wasu suka zo suka samu bata nan, sai a ce kuma ana cewa bata zama a gida. Inna dai bata mishi magana ba, ta ci gaba da aikinta. Duk inda Inna ta nufa haka Sadiq ke binta yana mata mita kamar wani ƙaramin yaro. Inna ce tace da shi, "Tafi ka je ka yi sallah, an kira sallan magrib." Ya ce shi yau babu inda zai je. Yana nan a gidan nan har sai Jawahir ta dawo. Hafsa na ɗaukanta suka wuce wurin kamun. Lokacin da suka isa wurin, wurin ya cika dam. Duk inda ka ware idonka kowa yana jin kanshi ne. Kuma babu sakare don duk wanda yake wurin ya san hannun shi. Babu talaka a wurin, kowa shegen kanshi ne. Banda Jawahir don ita babu wanda ya san inda ta dosa. Amma fa ta saje da mutanen wurin. Abu ɗaya zaka duba idan dai kai mai gane hutu ne. Dan idan ka san hutu, kana ganin jikin mutum da yake hutawa ka san shi. Amma suturan da Jawahir ta saka ya ɓoye rashin hutunta. Sadiya ta zo ta tari Jawahir. Ta nuna mata farin cikinta na zuwa bikin gidansu. Sannan ta ce da ita ta kira wayanta ba ta samu. Jawahir ta ce ta canja layi ne. Wancan ‘yan maula sun yi yawa suna damunta sosai. Sadiya ta ce, "To saki samun nan banki a nan." Jawahir ta ce, "Ki bi a hankali, ai a gidanku za mu kwana." Sadiya ta yi farin ciki matuƙa. Haka aka ci gaba da shagalin biki. Ashe yarinyar nan tana da kuɗi sosai a jakanta. Haka Jawahir ta buɗe bakin jakarta, ta ci gaba da liƙi da kari sosai, saboda Jawahir ta iya abun neman suna, kyautar da babu lada.
Kuma ka tashi ba da abin, duk kuɗin ka ya ƙare a hannun mawaƙi. Shi kanshi mawaƙin da suka ɗauko, saboda yadda ya ga Jawahir tana hauka da kuɗi, ya saka aka tambaye mishi sunanta. Haka ya ci gaba da zuzuta ta ina mata kirari. Jawahir wannan abu ya ƙara mata kaimi. Haka ta ci gaba da yin barin naira. Sadiya ta je ta jawo ta. ‘Yan maula kuwa ai suka biyo ta. Haka ta ci gaba da ba da kuɗi. Wuri gaba ɗaya ya ɗauka, Jawahir, Jawahir. Bayan an gama shagalin kamu, Sadiya ta ɗauki Jawahir a mota suka nufi gidansu. Hafsat kuma ta nemi Jawahir kuma ta kira wayanta amma ba ta shiga. Haka yasa ta kira Sadiya ta tambaye ta. Ta ce ai suna tare. Hafsa ta ce to ita ba ga ta nan zuwa gidan. Ko da suka dawo gida, mutane da dama suna son ganin Jawahir. Saboda gaba ɗaya ta tafi da imanin mutanen wurin fatin. Ni ko na ce ki gama iskancin ki tsaf, Sadiq kuwa zai ci gidanku. Da daddare sun yi hira sosai kamar yadda aka saba. Jawahir ta ci gaba da zuzuta musu ƙarya. Masu ƙaramin tunani duk ta halakar da su. Don kowa ya ɗauka abin da take faɗi gaskiya ne. Haka suka yi tafiransu, daga baya kowa ya yi bacci. A gida har yanzu Sadiq yana nan zaune yana jiran dawowan Jawahir. Sai mita yake ta yi kamar tsohon makaho. Babu yanda baba bai yi da shi ba akan ya tafi. Amma ya ce wallahi sai Jawahir ta dawo ya zane mata jiki sannan zai tafi. Ni ko na ce ka shirya yin kwanaki. Dan Jawahir ma fa ta manta da akwai gidanku a rayuwanta. Tun da safe Hafsa da kowa suka tashi aka yi sallah. Ita dai Jawahir dama ba kullum take sallah ba. Amma an ci sa'a yau dai period take. Amma da ba don haka ba ita gaskiya ba wata sallah take ba. Idan haka ta yi sallah to an yi mata gori ne ko kuma ta ga mutane sosai. Shi ne sai ta yi saboda kada a ce ba ta yi ba. Bayan sun gama abin da suke yi ne an yi breakfast. Hafsa ta ce da Jawahir za ta je ta karɓo musu ɗinkin su. Jawahir ta ce to ta jira ta sai su fita tare. Sai ta ajiye ta a Sitcom Company. Idan ta dawo sai ta je su wuto tare. Hafsa ta ce da ita to shikenan. Sadiya dai bata so tafiyan Jawahir ba. Dan Jawahir tana burge ta sosai, ba ta gajiya da kallonta. Kun san Hausawa sun ce idan kana son abu, to har abada baka taɓa ganin matsalan shi. Fita suka yi da ita da Hafsa. Hafsa ce ta ja motar suka bar gidan. Bayan ta ajiye Jawahir, ita kuma ta wuce domin an so musu kayansu. Tana shiga ciki, ta wuce ofis ɗin Alhaji. Bayan sun yi gaisuwa, ya ce mata ina ta shige kwana biyu. Ta ce mishi ta yi rashin lafiya ne. Alhaji ya yi mata sannu. Shiru na wani lokaci, Jawahir tana zaune a saman kujera. Alhaji ya ce da ita, biki kuke ko? Jawahir ta ce mishi, eh. Ya ce to idan kun gama ki zo ki ɗauki motarki. Kin ganta a can daga ciki? Ya nuna mata motar sannan ya ce kuma, bayan nan akwai sallahu. Jawahir ta yi godiya sosai. Sannan ta tashi ta fita. Don ta ga kiran wayan Hafsa. Ta san ta dawo kenan. Tana fita Hafsa ta ɗauke ta sau koma gidan biki. Cikin ƙarya irin na Jawahir. Haka duk shigan da aka yi ta saka. Ta je ta ciyo bashi domin fita kunyan idon duniya kuma ta fita. Ita ba ta biyan bashi bari hankalinta ya tashi. Haka dai aka sha shagalin biki lafiya aka gama. Ranar da za su tafi, Sadiya ta haɗa ma Jawahir abin arziki. Gaskiya ta kashe mata kuɗaɗe. Sannan ta shaida mata, insha Allahu za ta zo ta mata bangajiya. Jawahir ta ce Allah ya sa lokacin tana nan. Sadiya ce da ita amin. Ta karɓi sabuwar nambanta ta yi saving, ta yi mata godiya sosai. Don haka lokacin da za su rabu da Jawahir, ita dai Allah ya san ba ta ji daɗi ba. Hafsat ta ɗauke ta. Bayan sun fito ne take cewa Hafsa, Hassu, ajiye ni a inda kika saba. Zan an so saƙo idan na gama zan zo gidanku. Hafsat ta ce da ita to. Tafiya sosai suka yi har suka iso kamfanin su Alhaji. Hafsat ta sauke Jawahir. Tana sauke ta ta nufi ciki. Ita kuma Hafsat ta nufi gida. Da sallama Jawahir ta shiga ofis ɗin Alhaji. Amsa mata sallaman yayi yana cewa oyoyo oyoyo yanzu nake shirin kiranki. Jawahir ta ce ai na hutar sheka tunda na zo. Alhaji ya ce gaskiya ne. Tasowa yayi daga inda yake ya nufo inda Jawahir take zaune. Ita a tunaninta fita zai yi. Saboda haka ta ɗan matse a jikin bango domin ya wuce. Amma ina kusa da ita ya matsa, ta sake ja da baya. Shi ma matsowa yayi sosai lokacin da Jawahir ta dangana da jikin bango. Alhaji ya kai hannun shi ya riko mata ƙugu. Jawahir ta ce, "Miye?" Kamar jira yake ta yi magana, don haka bakin shi ya haɗe da nata. Abin da tunda take a duniya ba ta mata shi ba. Iyakar tashin hankali, hankalin Jawahir ya tashi. Bata gama tsinkewa da lamarin Alhaji ba, sai ta ji hannun shi a cikin riganta. Da kyar Jawahir ta samu ta sare bakinta daga nashi. Dan ji take kamar za ta yi amai. Wannan wace irin ƙazanta ce? Ta yi makanta wannan tambaya. Hannunta Alhaji ya ja ya nufi saman kujera ya zaunar da ita. Jawahir da idon ta ya cika da ƙwalla. Ta kalli Alhaji ce, "Wannan wani irin wulaƙanci ne." Cikin disasasshiyar murya Alhaji ya ce mata, An faɗa miki ana hawa mota a banza ne? Yayi mata wani irin sakaran murmushi. Hankalin Jawahir ya tashi. Na yadda ta ga Alhaji ya fita daga cikin hayyacinsa. Haka Alhaji ya ci gaba da murzan Jawahir son ran shi. Ita kuma sai kuka take tana bashi haƙuri. Hannun shi ya sake kaiwa cikin riganta. Ya ci gaba da wasa da dukiyan fulaninta. Yau dai Jawahir ta ga iskanci tsanar ruwansa. Cikin kuka ta ce,
Alhaji, ba haka nake ba. Idan da na sa kaina a wannan harkan, da tuni na balle na bar gida. Don idan na tashi Abuja na nufa gaba ɗaya. Don a can ne zan je in samu manyan alhazawa. Don ba zan zauna in yi karuwancin wahala ba. Iskancin da babu riba bare uwa.
Alhaji ya ce, "Yo ai ko kin je Abuja mu ne zaki gani. Don ni ƙwallo ce babu inda bana juyawa." A daidai lokacin da ya kai hannun shi ya shafo ƙasanta. Tsaki yayi lokacin da ya gane ba ta sallah. Ajiyan zuciya ya ran shi ya ce, "Babu komai yarinya, zan baki mota, amma ko ba yau ba sai jikinki ya gaya miki." Haka dai yayi ta juya Jawahir kamar waina a saman tanda. Dama duk wanda bai ji bari ba, ai rayuwa za ta kai shi inda baya tunani. Sai da Alhaji ya gama mulmule Jawahir son ran shi ya gaji sannan ya sake ta. Makullin motan ya ɗauko ya bata. Jawahir ta ce, "Ka bar shi." Gaban Alhaji ya faɗi, saboda ya san idan dai bata amshi motar nan ba, to hakika ya ma shirya asaran da ya fi haka. Kallon Jawahir ya sannan ya ce, "Me yasa zan bar shi?"
Ta ce, "Ni nace ka bari ko? Ba na so."
Har yanzu hawa yake fita daga cikin idanunta. Alhaji ya ce, "Ki haƙuri. Wannan mota da sunan ki ya siyo ta. Saboda haka ki haƙuri ki amsa." Tsaki Jawahir ta yi sannan ta nufi hanyar fita. Tana kai bakin ƙofa ta ji kofan a rufe gam. Ta juyo ta kalli Alhaji ta ce,
"Malam, ka buɗe ni."
Alhaji ya ce, "Idan har baki ansa yau ba sai dai ki kwana a cikin ofis ɗin nan." Ya ci gaba da cewa, "Kuma na yi bidiyo kaf. Idan baki karɓa ba, zan nuna bidiyon wa Sadiq." Hankalin Jawahir ya tashi, ta dawo cikin sauri ta ce, "Alhaji, ina ka san Sadiq?" Lokacin hawaye suka ci da karanya a idanunta. Mika hannunta ta yi ta amshi ɗin motar, sannan ya buɗe mata ƙofar. Tana fita da gudun bala'i ta isa wurin motar da Alhaji ya nuna mata. Tana zuwa ta buɗe ta shiga ta bar kamfanin. Tana fita Alhaji ya yi dariya. Wannan duk abin da ya faɗa ma Jawahir ƙarya ne. Shi bai da hankalin ne zai ɗauki bidiyon kanshi ya watsa wa duniya. Dariya ya yi daidai lokacin da yake zama akan kujeransa. Hannun shi ya kai daidai gemun shi ya murza sannan ya ce, "Sadiq, Sadiq." Lalle tana tsoron shi. Shi fa Alhaji bai san Sadiq ba. Amma da cikin binciken Alhaji, an faɗa mishi Jawahir tana da wani yaya wanda take tsoron shi kaman ajali. Saboda shi Alhaji tuni ya san wace ce Jawahir a tafin hannunsa. Ajiyan zuciya ya sauke sannan ya ce, "Wato kina zaluntan al'umma, amma ba ki yadda ki saba wa Allah. Saboda zina babban sabo ne kuma katotuwan halaka ce. Duk wanda baya son zaman lafiya a rayuwar shi, to ya kusanci zina. Idan kuwa ya aikata, to fa ya tashi aiki. Allah ya sa mu dace." Jawahir tana fita daga cikin kamfanin. Wuri ta samu ta yi fakin. Bayan ta fita daga cikin motar ne, ta duka ta cigaba da zazzabo amai, kamar za ta amaye hanjin cikinta. Sai kuka take tana tunanin ta lalace idan har Sadiq ya san da wannan. Ta boni ta lalace. Dama Sadiq ya ce mata karuwa. Ina ga kuma ya ga wannan babban sabo wanda ta aikata. Wanda ko a gaban wani take jin tsoron shi. To me za ta ce wa ubangijinta? Hawaye ne ya sake zubo mata. Ta goge su cikin tashin hankali ta ce,
"Ashe kenan yau da bana period, da Alhaji ya kacaccana min rayuwa. Saboda tsabin rashin galihu, akan kujera zai yi fasadi da ni."
Ta sake fashewa da kuka. Tun da Jawahir ta fara 419, ba ta taɓa ganin baƙar rana da haɗuwa da baƙar rana irin ta yau ba. Kuma yau ne ranar farko da ta fara dana sanin rayuwanta. Ta tsine ma Alhaji ya fi cikin kwando, kuma ta ɗauki alƙawarin ta gama da Alhaji har abada. Alhaji har yanzu yana zaune a ofis ɗinsa. Zaune yake gabansa sai faɗuwa yake yi. Saboda Jawahir ba ƙaramin muguwa ba ce ba. Bai san kuma da wace salon za ta zo mishi ba. Lalle bai san Jawahir ba haguwa ba ce ba. Da kwata-kwata ba zai tunkare ta ba. Amma yanzu me mafita? Miƙewa ta yi daga inda ta gama aman nata. Motar ta kalla sannan ta yi murmushi a bayyane ta ce,
"Saboda ke, saboda ke namiji ya taɓa min jiki. Ni Jawahir, saboda mota namiji ya haɗa bakin shi da nawa. Saboda ke."
Ta sake nuna motar sannan ta ce,
"Ni namiji ya taɓa ma nono ba ta hanyar aure ba."
Wasu hawaye masu zafin bala'i suka sake zubowa idanta. Cikin kuka ta ce,
"Wallahi ka taɓa mu kanka bala'i. Na ce ba zan sake zuwa ba, sai na dawo, sai na dandatse maka yatsun hannunka, sai na sare ka, sai na raba ka gida biyu."
Da ƙarfi take magana sannan ta harbi tayar motar da ƙarfi. A sannan ne ta shiga motar ta nufi gidan su Hafsa. Tana zuwa ta yi hon, Mai gadi ya buɗe mata, ta sulala ciki. Bayan ta yi fakin tana cikin motar har yanzu bata fito ba. Wayarta ta fito ta kira Hafsa. Ta ce mata gata a gidansu ta zo ajiyar motarta. Za ta ba mai gadi makullin, idan ya zo sai ya bata, sauri take yi. Hafsa ta ce, ai bana gida ma, amma ga nan gab da gidan namu yanzu. Jawahir ta ce, to mu haɗu a waje. Hafsa ta ce mata, to. Fitowa Jawahir ta daga cikin gidan. Motar ta kulle sannan ta nufo waje. Tana fitowa ba ta da tsayuwa ba sai ga Hafsa. Saboda haka motar ta je ta buɗe ta shiga sannan ta ce mata, ki kai titin gidanmu. Hafsa ta juya kan motar ta tafi unguwar su Jawahir. Ganin da ta yi wa Jawahir kamar bata cikin hayyacinta kuma tana cikin damuwa, yasa bata yi mata magana ba har ta ajiye ta. Jawahir ta miƙa mata makullin motar ta ce, ki ajiye min Hafsa. Hafsa ta ce mata, to kar ki damu. Jawahir ta fita daga cikin motar ta wuce zuwa cikin anguwansu. Bayan ta fita ne Hafsa ta ce, ko mai aka mata oho? Ta ci gaba da cewa, ba abun ka tambaye ta ba, masifa ya kare a kanka. To Allah ya sauwaƙe. Ta ja motanta ta yi gaba. A zauren gidansa ta tsaya ta goge hawayenta. Sannan ta shiga cikin gidan babu ko sallama. Yau kwanan Jawahir 4 ba ta gidan sai yau ta dawo. Tana shigowa cikin gidan baba ya ce mata, Jawahir, daga ina kike? Ko kallon inda yake bata yi ba ta wuce ɗaki. Inna da ke kicin jin an ambaci Jawahir yasa ta fito da sauri. Lokacin da ta fito tuni Jawahir ta shige cikin ɗaki. Kallon baba Inna ta yi ta ce, ka ce Jawahir? Ya ce, eh, ga 'yar banzancin a cikin ɗaki? A daidai lokacin Jawahir ta fito da towel a jikinta. Kwandon wanka ne take ɗauke da shi, ta nufi bakin rijiya. Ruwan da Inna ta ja, ta ɗauka ta juye sannan ta wuce zuwa bayi domin ta yi wanka. Inna ta bi Jawahir da kallo. Tana nan sai tana kallon ikon Allah ta ma kasa magana. Baba ya yi alwala ya fita. Ita kuma Inna ta ci gaba da aikin gidanta. Jawahir tana fitowa daga wanka, ta yi ɗaki. Tana zuwa bayan ta gama shirin ta tsaf, ta sa kayan baccinta ta haye gado ta yi kwanciyanta. Kuka Jawahir ta yi har ƙarfinta ya ƙare. Saboda haka ta yi haƙuri ta yi shiru. Duk abin da ake a gidan nan, Jawahir ta ki fitowa tana ɗaki. Inna ta gama abin da take bayan baba ya dawo ta bi shi ɗakin shi. Dan ita dai halin Jawahir ya ishe ta. A ce kamar Jawahir ta yi kwana 4 ba ta gida, ina ta je? Sadiq kuma wani abokin shi ya mishi waya cewa Jawahir ta dawo. Ya ce zai zo gidan. Don kwana 2 wanda bai ganta ba sai ya tambaye shi. Sai dai kawai ya ce musu ta je ƙauye. Wannan zamani an daina kiwon dabba, mutum ake kiwo. Sadiq jikin shi ya kirma yake ya iso gidan. Don jiya yake tafiyar ma kamar ana dawo da shi baya. Saboda haka cikin ɓacin rai Sadiq ya shigo gidan. Shi ma bai yi sallama ba. Ganin Inna ba ta tsakiyar gidan. Saboda haka yana shigowa ɗakin Inna ya matsinke. Yana shiga, Jawahir ta ji alama mutum ne ya shigo, tana cikin bargo har yanzu. Wayar shi ya fito daga cikin aljihun wandonsa ya haska fitila. Inda Jawahir take kwance ya je yaye bargon. Lokacin da ta ji an taɓa bargonta ta tabbatar ba kanta babu wanda zai mata haka sai Sadiq. Wani guntun fitsari ne ya zubo mata. Idanunta buɗe suke kam sai gabanta da ke faɗuwa. Saboda har yanzu bata daina kuka ba. Kallon ta yayi sannan ya ce ta tashi ta kunna fitilan ɗakin. Shiru ta yi kamar bata ji me ya ce ba. Ya sake cewa, sau nawa zan faɗa miki? Jawahir ta sauko daga saman gadon, ta je ta kunna fitilan har yanzu yana nan yana tsaye. Ita kuma tana kunnawa bayan ta dawo bakin gadon. Hulanta ta janyo ta sanya, sannan ta haye saman gadon, ta janyo bargo ta sake lullubewa. Sai zara idanu take yi tana addu'a a ranta Allah ya sa ya fita. Bata gama addu'an ba ta ji shi ya sake yaye mata bargo. Idanta ta sauke akan fiskan shi. Shi kuma hannuwan shi ya daura a saman gadon, ya maida ta tsakiya. Ma'ana hannun shi suka maida ta tsakiya. Ya ware ɗayan a gefen dama ɗaya kuma a gefen hagu. Ya duko da kanshi yana kallon ta. Wasu hawaye suka zubo daga idanun shi suka sauka akan fuskanta. Jawahir da ta rufe idanta ta ji saukan wani abu mai zafi. Da sauri ta buɗe idanta. Ganin Sadiq yana hawaye yasa hankalinta ya tashi. Tana ƙoƙarin miƙewa zaune, hannun shi yasa ya sake kwantar da ita. Yadda yake kallon ta yasa gaban da ci gaba da faɗuwa. Har yanzu Sadiq hawaye yake zubowa daga idanun shi. Suna zubowa akan fiskan Jawahir. Hankalin Jawahir ya tashi sosai. Saboda bata san dalilin da ya sanya Sadiq kuka ba. Kuma tun da ya ce ta kunna fitila har yanzu bai yi magana ba. Bai ta san abin da ta yi masa. Amma ya zo ya wani duka a kanta sai kuka yake mata. Bude idon da ta yi ta ga har yanzu ita yake kallo. Da sauri sake rufe idanunta. A'a, me haka ne? Jawahir ta ji har yanzu Sadiq bai fita ba. Ta sake buɗe idonta. Har yanzu ita yake kallo. Jijiyan goshin shi ya tashi gaba ɗaya, ya canza mata kamanni. Ƙarfin hali ta yi cikin wani irin yanayi ta ce, "Don Allah miye?" Sadiq ya ce, "Jawahir, waye ya haɗa bakin shi da naki?" Idanu Jawahir ta zaro, faɗuwan gabanta ya sake ƙaruwa lokaci ɗaya. Lokaci ɗaya kuma tsoro ya bayyana a fuskanta.
Tana ƙoƙarin tashi ya sake maida ta ya kwantar da ita. Cikin tashin hankali Jawahir ta ce,
Waye ya ce maka ya haɗa bakin shi da nawa?
Sadiq da yake kallon Jawahir ya ce, Ai ba ma baki kaɗai aka haɗa ba.
Wannan ɗin dai shine mai sauƙin faɗi.
Dan ki sani, duk abin da kika yi ko aka yi da ke jikina yana bani. Sai a lokacin ya tashi ya juya bayan shi da niyyar fita. Da sauri Jawahir ta sako daga saman gadon ta sha gaban shi tana kuka ta ce,
Ka rufa min asiri, kada ka faɗa ma kowa wannan maganan dan girman Allah. Kaga, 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 kai ɗan uwana ne, ka rufa min asiri dan Allah, dan Allah.
Hannun shi yasa ya janye Jawahir gefe ɗaya sannan ya fita ya bar ɗakin. Kafin ta fito ya bar gidan. Wato ta ma san ta yi kenan? Kukan Sadiq ne ya ƙaru. Wato abin da ya ji gaske ne kenan ya faru. Jawahir fita ta yi da gudu ta yi ƙofan gidan. Tana leƙowa ta ga Sadiq ya yi nisa sosai. Don haka gidan ta rufu ta dawo cikin ɗaki ta kashe fitila. Ta haye saman gadonta ta yi kwanciyanta. Wato Alhaji ni zai tona wa asiri ko? Kuma ya rasa wanda zai faɗa ma sai maƙiyina? Jinjina kanta ta yi sanin ta ce,
Biyu kenan, biyu kenan. Kuma duk sai na rama, wallahi sai na rama.
Haka dai ta ci gaba da sakawa da kwancewa har bacci ya ɗauke ta. A ɓangaren Sadiq kuma, yanda ya ga dare haka ya ga safiya. Ni ko ban san dalili ba. Ko da safe, Jawahir abin da Sadiq ya gaya mata yasa ta kasa fitowa kwata-kwata. Tana ɗaki duk abin duniya ya dame ta. Jawahir ta ce kila ma yanzu haka ya gama gaya wasu innas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, aiko da har abada na daina zaman gidan nan. Oh, kuma dai. To in kin daina zaman gidan ki je kuma ina? Wannan Jawahir ɗin. To Allah ya shirya. Masu sauraro, mu tara a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya a tsakanin su. Mun gode lokacin ku da comments naku da kuma likes naku. Sai mun haɗa gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.